الصيام من أعظم مدارس الإسلام التي تربى بها أهل الإسلام، وهو ركن من أركان الدين ومبانيه العظام. شهر رمضان علمنا الصبر الذي هو من أجل العبادات والقربات، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. شهر رمضان علمنا التسليم لله تعالى ولرسوله في الأمر والنهي والشكر والصبر. علمنا تقوى الله من كف اللسان والجوارح والشهوات. علمنا العبادة وحلاوتها. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. علمنا مراقبة الله ومنزلة الإحسان. علمنا أن ديننا يسر ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. علمنا التصدق والإحسان إلى الفقراء والمساكين. وكان صلى الله عليه وسلم أجود ما يكون في رمضان. علمنا سعة مغفرة الله ورحمته وفضله. علمنا رمضان توحيد المسلمين، فإن في توحد المسلمين في صيام رمضان في وقت واحد في شهر واحد دليلا على أن الإسلام دين واحد ونبي واحد وكتاب واحد وقبلة واحدة ورب غفور رحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan Allah, muna ƙara girmama Allah, muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara jinjinawa Allah, muna wa Allah ta'ala yabo wanda ba shi da farko, ba shi da iyaka, ba shi da ƙarshe. Muna miƙa salati da ɗaukaka da aminci bisa mafi darajar halittarsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah. Dama musulunci ya tanadi kwanaki guda biyu rak a shekara wanda ake yin sallar idi. Kowanne yana da alaƙa da gama wata babbar ibada. Duk ranar 1 ga watan Shawwal shi ake kira ranar ƙaramar sallah. Duk ranar 10 ga watan Zulhijja shi ake kira babban sallah. Idan muka lura, shi wannan ana yin ta ne da an ƙare Ramadan, shi kuma wancan ana yin ta ne da an sauko daga Arfa. Sai ya zama kenan gama rukunan musulunci guda biyu da azumi da kuma hajji su suke jawo ake gabatar da waɗannan manyan taruka na duniya wanda kowane musulmi yake halarta. Abin da za mu koya a cikin wannan wata na Ramadana, ko abin da muka koya, mun koyi manyan abubuwa guda 10. Na farko, wannan azumi da muka yi ya koya mana wato mu ji tsoron Allah, domin azumi abu ne da yake tsakanin bawa da tsakanin Allah, ba wanda ya san mai azumi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu, azumi ya koya mana haƙuri, don mutum zai haƙuri ya bar iyalansa, ya bar abin shansa, ya bar abincinsa domin ganin girman Allah da kuma aiwatar da wannan ibada. Sannan abu na uku, azumi yana koya mana jin daɗin ibada da kuma aiwatar da ita, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda ya azumin wata Ramadana da imani da neman lada, Allah zai gafarta masa abin da ya wuce na zunubinsa. Wanda ya tsaya daren Lailatul Qadari da imani da neman lada, Allah zai yafe masa abin da ya wuce na zunubinsa. Wanda ya yi tsayuwar dare, ya yi ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana, Allah ta'ala zai gafarta masa abin da ya wuce na zunubinsa. Hakanan ya koya mana, wannan azumi ya koya mana cewa addininmu mai sauƙi ne. Wannan azumi sau ɗaya tak ake shekara, wata 12 ne, amma Allah ta'ala sai ya ce ai wata ɗaya kacal. Wata 11 ba wanda ya wajabta maka yin azumi a cikinsu, sai dai kaga dama ka yi nafila. Wannan ya nuna addinin Allah yana da sauƙi. Kamar yadda hajji sau ɗaya ake a rayuwa, haka nan zakka sai ka mallaki abin da ka mallaka sai ya isa nisabi sau ɗaya shi ma a shekara. Sannan za mu ga cewa wato akwai sauƙi cikin gudanar da su. Sannan wannan ya nuna mana tausayi, wanda ya azumi zai koyi tausayi, zai koyi sadaka, zai koyi kyautata wa jama'a, domin gashi an yi aikin ciyarwa a cikin Ramadana, ana son wannan aikin ciyarwa ya ɗore ko da bayan Ramadana.
Sannan Ramadana ya koya mana haɗuwar kan musulmi, duk da rarrabuwar musulmi da ƙungiyoyinsu da ɗariƙunsu gaba ɗaya, amma ba su da saɓani akan yin azumin watan Ramadana. Ko ina ka shiga a duniya za ka tarar musulmi sun haɗu ga baki ɗaya suna aiwatar da wannan ibada ta wato azumin watan Ramadana. Wannan ya nuna mana Allahnmu ɗaya ne, manzanmu ɗaya ne, littafinmu ɗaya ne, addininmu ɗaya ne, watan da muke azumi guda ɗaya ne. Da haka Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarrabu. Sannan wannan wata ya nuna mana halaye masu kyau. Daga cikin halaye masu kyau akwai gaskiya da amana da cika alkawari. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, a cikin mutane gaba ɗaya wa Allah ya fi so? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya fi amfanar da mutane, wanda jama'a suka fi amfanuwa da shi, to a cikin mutane shi Allah ya fi so. Sai ya ce, to a cikin ayyuka kuma wani aiki Allah ya fi so? Sai ya ce, aikin da Allah ya fi so, sururun tudkhiluhu ala muslim, ka sanya wa mutum farin ciki a rayuwarsa, aw takashifa anhu kurbatan, ko ka yaye masa bakin ciki, aw taqdi anhu dainan, ko da bashi ya dame shi ka biya masa bashi, aw tudrudu anhu ju'an, ko kuma ka kore masa yunwa ta hanyar bashi abinci ko koya masa sana'a. Sai ya ce, wali an amshiya ma akilli fi hajatin, na taimaka wa ɗan uwana in shige masa gaba wajen wata buƙatarsa ta biya, ya fi na itikafi na wata guda a cikin masallaci na, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan koyarwa ce na musuffati da siffofi masu kyau da halaye masu kyau. Duk wanda Ramadana ya wuce ya kamata a ga canji a rayuwarsa, domin kowa yana samun aljanna ne a inda ya fi ƙwarewa. Ɗan siyasa a cikin siyasa ka za ka samu aljanna, ɗan kasuwa a kasuwa ka za ka samu aljanna, malami a malanta ka za ka samu aljanna, mai aikin ofis ka zo da wuri, ka riƙe fayil, ka taimaka jama'a, ka yi aiki yadda ya kamata, ta nan ne za ka samu wani ya maka addu'a Allah ya baka aljanna. Kowa ya ƙoƙari ya canza halayensa, mu zo masu gaskiya, mu zo masu amana, mu zo masu tausayi, mu zo masu cika alkawari, mu zo masu son juna, mu su masu taimakon juna, masu haɗa kai wa domin ganin cewa an samu ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana albarka, yawa matanmu albarka, yawa iyayenmu albarka, wanda suka rasu Allah ya ji kansu, masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Wannan jiha tamu ta Kano Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara mata zaman lafiya, Allah ya sa mata alkhairi. Wannan sabuwar gwamnati da ake shirin kafawa Allah ya sa a kafa ta cikin nasara. Allah ya fidda mu kunyar jama'a Kano. Allah ya sa a yi aikin da kowa zai ce ya ji daɗi. Allah ya toshe duk wata baraka, duk wata ƙofa ta shedan Allah ya toshe ta, duk wata ƙofa ta munafukai Allah ya toshe ta. Yadda aka taho ɗin nan gaba ɗaya Allah ya sa a kai ga baki ɗaya. Allah ya sa a kai ga nasara. Allah ya sa a yi wa mutanen Kano fiye da abin da suke buƙata, fiye da abin da suke tsammani, fiye da abin da suka sa rai. Allah ya fitar da mu kunyar jama'ar Kano. Allah ya sa albarka a wannan gwamnati, ya tsare dukkan fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya, ya kawo albarka, ya kawo ci gaba. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام الحمد لله رب العالمين.